Taka shine guzurinmu wanda za mu yi rayuwar tashin rayuwar kiyauma da shi wannan addinin. To in ya kasance haka, me an kai? To don haka shi wannan addini kana wala ya zalu bi nazariyatihi wa mabadi'ihi wa mithlihi wa qiyamihi hariban li kulli inhiraf bil bashar fil haqq wal adl, bil haqq wal adl. Wannan addini da tunanin wannan addini da tsarin wannan addini yaƙi yake yi ga duk wata karkata, duk abin da yake karkata ne addinin musulunci in ba gaskiya ba ne. Addinin musulunci shi ke duk lokacin da an ka karkace ma gaskiya da ma'auni, muna ta cewa mizani, muna nufin adalci, muna nufin justice. Jiya malam ya muna bayani mai ban sha'awa bisa kan alƙali. Ya ce alƙali ɗin nan kujera Allah ne, kuma mun sa ai kujera Allah ce yake zaune bisa kai. Rigar da alƙali ke sawa rigar Allah ce, ko ba rigar Allah ba ce ya sa? Sannan su kuma lauyoyi in sun ka kawo mutum kotu, ba su ke mun neman musu rangwame ba, suna neman a ce a yahe mishi, suna matsayin mala'iku. Amma to matuƙar ya zamanto babu haƙ wal mizan, shine muke ce ma adala. To tunda wannan addini namu ya kasance kuma ba zai gushe ba yana yaƙi da duk abin da yake karkata, inhiraf, duk abin da yake an karkace. To sai ya zamanto su kuma maƙiyan addinin musulunci ko addini su ne mafi tsananin adawa ga abin da ake ce ma gaskiya da kuma adalci din. Don me yasa? Li'anna al-haqq wal adala tahulu bainahum wa bainal istiglal wal udwan. Duk mutumin da ke son ya sace muku kuɗi, duk mutumin da ke son wani tsarin da ke son ya kaskantar da ku, musulunci bai yarda da wannan ba. To kuna ganin za a ƙyale addinin musuluncin? Ba za a ƙyale shi ba. To don haka su kuma waɗanda sun ƙasar rayuwar duniya ita ce kawai gabansu. Waɗanda su zalika lallazina la yu'minuna bil akhirah la yusammuna al malaikata tasmiyatal unsa wa ma lahum bihi min ilmin in yattabi'una illa dhann. Ko wa ma lahum bihi min ilm in yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min al haqqi shay'an. Ba sai ga malum nan birdik jamfa a jas. To saboda haka wannan haqq wal adala, su kuma a adawul islam duk tunanansu ashabul mazhab mazahib wal nazariyya al mu'adiyatin lil islam ma sakatu walan yaskutu fa kaifa ma yaskutun, cewa shi musulunci yana yahulu bainahum wa baina af'alihim al-i'tidadiyya. Ba za su yi shiru ba, ba su yi shiru ba, ba za su yi shiru ba kan addini, saboda shi addinin shi kaɗai ke taka musu birki. Bari in ba ku ɗan wani misali. Kilan malam zai zama shi ne shahidi hai. Lokacin da an kai shari'a, wancan wanda ya kawo shari'a yana cikin hamasa, sai ya ce a sa malumma hatta wurin zartar da ba da kwangila da waɗansu abubuwa. Akwai waɗansu malumma gogaggu guda biyu, an ka ɗauko ɓangare kaza, an ka ɗauko ɓangare kaza. Ina tunanin da an kai zama na ɗaya, an kai zama na biyu, cewa an kai a fidda malumman nan cikin wannan zaman, don wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. An gane abin da nake cewa? Saboda ƙazantar da za a yi, dargar da za a yi, ha'incin da za a yi in a gaban wannan malumman ne ba zai taɓa yiwuwa ba. Suna da baki kuma za su faɗi. Mun gane wannan? To ashe malami yana da gurbin shi. Don haka idan an ka yi ƙoƙarin cewa kai malami kada ka shiga siyasa, ko kuma mu mu zauna riddib mu zama 'yan amshin shata, ko kuma a'a mun zama 'yan kuci ku bamu sai kun ci kuɗan muna, na rantse da Allah ba za mu yi ta cikin wannan halin ba. Yanzu dai ko ba a yi komi ba, azabar da muke sha ta tsadar rayuwa ta ishe mu.
Babu abun da ya haifar da wannan tsadar rayuwa da muke fuskanta, wallahi, sai zalunci da corruption da lalacewa. Wuta dai, ko jiya da muke nan sai da wuta ta ɗauke. Ba a iya a ba mu wuta 24 hours. Ba a ba mu magani a asibiti. Inda na tashi ina yaro, kyauta nike zuwa asibiti a yi min magani. Har wani lokacin ina primary, in na ji kaina na ciwo ko ban son in zauna cikin aji, sai in ce ban da lafiya. Da na tafi sai a bani sati ɗaya na shan magani, kuma magani za a bani kyauta. Kuma binka ake yi a dubi lafiyar jikinka. Yanzu muna da wannan? Ba mu da magani. Makarantunmu yaro 80 a cikin aji, wanda standard class, standard, eh? To, 200. Kuma ƙasar da take, ban san wata ƙasa a duniya ba wadda ta kai ƙasar Najeriya arziki, babu ita. Domin arzikin duniya gaba ɗaya kashi biyu, kashi ɗaya shi a Europe da Asia, kashi biyu a Afirka yake. Amma dubi rayuwar ɗan Najeriya. 83, 84, 85, 86, shiga biyu nike yi Huntuwa. Da sahe kamin ƙarfe 11 na ƙare da mota. Yanzu na isa? Ba mu da security, me ya haifar da wannan? Corruption. Ba mu da magani, me ya haifar da wannan? Ba mu da makarantu, me ya haifar da wannan? Ba mu da wuta, me ya haifar da wannan? Ba mu da ruwan sha, me ya haifar da wannan? To kuma sai mu zauna haka na, mu zamanto nukaffifu aidina wa naqulu harabana zaman, mu rungume hannunmu mu ce zamani ne. A'a, yuzini Ibnu Adam yasubbu dahar wa ana dahar. Babu ruwan Allah wannan. In mun ga dama mu dama kullunmu ya yi kauri, in mun ga dama mu dama shi ya yi ruwa-ruwa, babu ruwan Allah. Ba ya da ɗa, ba ya da jika, ba ya da gona, ba ruwan shi. In kun gyara, Allah ya gyara. Kuma gyaran nan bisa kan malumma yake. Wannan a taƙaice na yi dogon bayani, wannan shine makasudin taronmu, kamin ku ji magana daga bakin Prof. To sannan kun ga wannan na zo da shi ne don mun raba su kuma saura mun riƙe abinmu. An ce Principles of Leadership, wannan littafi Principles of Leadership ɗin nan su malam sun ka sa an ka yi shi, ba da bokon da sun ka yi da ilimin ƙwaƙwalwarsu sun kai ba. Principles of Leadership ɗin nan yana da ban mamaki. Menene abin ban mamaki? Shi littafi ne na Shehu Dan Fodiyo da Abdullahi Gwandu da Mamman Bello. Amma abin daɗi a ciki shine da su malam an ka yi, ita ƙungiyar da America Center for Democracy, sai hankalinsu ya tashi cewa yanzu fiye da shekara 400 da wani abu, wai Najeriya tana da wannan turaf, tana da wannan, Najeriya na da wannan. Abinda nake so in ce muku, idan wani ya ce kakka yi siyasa kana malami, ko kama ka kallala sha'aninka ka ce wai kai malami ba ka siyasa, ka cuci kanka. To in siyasa ta gurɓace, ni yanzu da za a bani shugaban fati zan karɓa. Waton in lalacewar ta kalla, kamar makullinmu ne, makullin motarka ko makullin gidanka ya faɗa cikin masai, kuma ga tafiya ta kama ka, yanzu shugaban ƙasa na son ganin ka nan da awa 3 Abuja, kuma ga makullin motarka ya faɗa cikin masai, kuma babu wanda zai baka aron mota. To yanzu shi kenan sai ka ce babu, baka san yadda za ka yi ka ɗauko wannan makullin motarka a cikin wannan masan ba. Jama'a, ya za a yi? Ya za a yi? A'a, ba ya so za a yi ba. Za mu biɗi mai ƙarhi mu yi mishi riga ta leda har ƙasa da zip da komi da kai, ya shiga ya lalabo wannan makullin. Ai mun ce siyasa ƙazanta ce ko? Ga mafhuminta na yanzu, fahimtar ta na yanzu. In ya shiga ya lalabo makullin, ba sai ya fito da shi ba, sai a wanke. In an ka wanke, a cire wannan riga a yar. Bukata ta biya ko bata biya ba? To.
To haka nan wannan halin da muke ciki, idan mun ka zauna baya mun ka zama 'yan amshin shata, babu ranar da za a gyara. In kana ɗauke da wannan yanda kun ka gani gajeren nan da ɗan ƙaramin wannan gashin gemun gashi ɗan ƙarami, to ba a son ka, balle wanda ya waffara lihiya, balle wanda an ka ce hirriji ne daga Jami'atul Islamiyya, balle wanda an ka ce bakin shi, halshen shi kai gare shi kaman takobi, wanda ya yi karatu Sokoto ya zo ya ci gaba da karatu a nan jihar Zamfara. To saboda haka al'amarin ya wuce inda za ka yi tunanin cewa wai kai malami baka da gurbi a cikin siyasa, kuma a hammasha ka, ka yadda da an hammasha ka. Ka dubi tunanin su Shehu Dan Fodiyo, akwai masu jin Turanci nan, cewa an kai the foundation of leadership, al'asasin malam, al'asasin me za mu ce, ri'asa ko kuma asasul imama? Ri'asa. To sai an ka ce leadership as a God trust, leadership as accountability, leadership as beneficence, leadership as service to the people, leadership as justice, leadership as goodness, leadership as cultivation of excellence, leadership as exemplary conduct. Shugabanninmu suna ba mu kyaukyawan ɗabi'u. Za ka ɗauki kyaukyawan ɗabi'unka a wurinsu. To Musulunci ya kawo wannan. To har in Musulunci, littattafan su Shehu Ɗan Fodiyo su sun ka kawo wannan, to kai yaushe ne za ka kallala kanka, ka kallala sha'aninka, ka koma baya, a ce maka wai ka cire hannunka cikin siyasa haka yadda? Mun yaudari kanmu. Shi yasa saboda haka wannan shine mafhumin wannan zama da mun kai. In ka karanta wannan littafi, kana karanta shi ne kamar ana buga muna kilan 500 copies sun ka ce mun, kuma mu adda abin mu fa. Kuma waɗanda sun kai wannan littafi ba su je wata jami'a ba. Amma dai makasudin in zo da wannan littafi shine don an buga shi da Hausa da Turanci, kuma mun yi ƙoƙarin raba shi. To ka gano cewa shin wai jama'a, wanda ke da Alkur'ani, alam tara ila alladhi haja Ibrahima an atahu Allahu al-mulk iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. Shin wanda ya san Namarudu a cikin Alkur'ani za a ce bai san siyasa ba, bai san shugabanci ba? Wanda ya ga kissar Fir'auna da Annabi Musa shine za a ce bai san addini, bai san siyasa ba? Wanda ya ga Sulaiman, wa hasharna wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal ins wat tayr fahum yuzaun. Fahum yuzaun tsari ne na combat, tsari ne na yaƙi na duniya. Duk in ka ɗauki wannan tsarin, in kunka in dai troop ne, sojoji na ƙasa, sai sun ci wannan yaƙin. Mu koma ga tafsirai. To wanda ya ga haka, ya ga Fir'auna cikin Alkur'ani, ya ga shegantakar Yahudu da Nasara, an ce muna ba mu san abin da an mulki ba. Ba ina magana kan waccan magana ba ce fa, ba ita wallahi, ba bisa kanta nake ba. Ina magana ne kan cewa mu zazza walaysa ahir razafatu man tajafa walakin man tashammara tashammara lil falahi. Mu zazzage damtsan mu, mu zo ga gyara. To a taƙaice dai makasudin wannan zama, in mun tashi za mu bi ɗaiɗaikunmu kuma mu ɗauki jagorori, sai an yi wata ƙungiya wadda yake mazalla ce, wadda yake tajma ashtatana. Za mu samu wata umbrella, ɗaiɗaikunmu mu rinka haɗuwa, domin su malam sabuwar shekara ba su ne za mu gani ba, sun ƙara wannan aiki, sun kawo mana alheri don mu ceci kanmu da kanmu. To wannan shine, na tsawaita magana, kuma shine makasudin taruwanmu. Inda na yi ɗan kuskure ku yafe mini, kuma inda mun kai daidai Allah mu duka ya ba mu lada. To da wannan zan ce zan yi kiran babanmu, malaminmu, shi Prof, ya zo ya ba mu kalmomin da zai muna insulin ko ampicillin ko kuma Panadol Extra wanda za mu tashi da shi a nan, sannan mu ba mutane waɗanda za su yi ta'aliki. Wallahi wannan rayuwar ba ta ɗorewa haka. Ko mu tashi mu gyara, ko Najeriya ta gamu da wani juyin juya hali. Walaula daf'ullahi nasa ba'duhum li ba'd la fasadatul ard walakin Allah al'alamin. Ita ɓannan ta kai ƙarshe, ɓanna ta kai ƙarshe. In mun ka tsaya haka nan, Kana son ɗanka ya yi karatu ya je jami'a, baka iyawa, an talautar da kai da gangan. Kokuwa za ka yi da karatun yaronka ko kokuwa za ka yi da buhun masara ko buhun dawa, jama'a? To Allah ya samu dace. Allah ya ma wannan al'umma albarka. Halin da muke ciki, ya Allah ka ɗoke muna, Allah ka kawo muna. Ban so in ce wai jagorori, jagororin nan ba saboda ku ne suke jagoranci ba. Ku je gidajen su ku ga motocin da suke hawa, kai ku ka dubi kanka da kanka. In ka yaudari kanka, ka yaudari kanka ne wai cewa wai wane saboda kai ne yake jagoranci. Allah ya sa mu dace. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsaya, gangan jiki, gangan gaba ɗaya ta tsira. Allah ya sa mu dace.
Nan ne makaranta ta, kusan komi na rayuwata ma zan ce nan ne. Iyaka in dai magana ilimi ce, iyaka daga garinmu sai Sakkwato sai Zaria. Duk ilimi dai na boko iyaka shi nan ne shi. In na je wata duniya na yi wani abu, to na je ne ko dai in ɗan ƙara mai muƙabala da mutane, ko kuma in yi wani bincike, ko kuma mu yi shawarwari. Amma dai ban taɓa zuwa wata ƙasa da neman wai ilimi ko a bani wata certificate ba. Duk ilimi na gwargwadon ne shi. Ya ɗan yi wata magana yake, ka san malamai suna da wani tarbiyya su ce ko malami, ni dai ban tsammanin ko ɗalibi ko wani babban ɗalibi na isa in kira kaina babban ɗalibi na shi ba, balle na cikin ku da yawa, gwargwadon hali, ko na rayuwa ko na addini. Sai dai irin na fannin da Allah ya sa zamani ya kawo na karanta, a ce an ba mutum takardar shaida kana da wannan, ka ɗan hizga abin da ka hizga. To amma ni da na rayu a nan, kuma cikin rahama ta Ubangiji, Ubangijin rahama da jin ƙai, ya sa na rayu cikin tarbiyya addinin Musulunci. A rayuwa da na tashi a gidanmu da kuma mu'amalata, ni dai ban san waɗansu mutane ko wani mutum da zai zama man kamar madibi ko in kalle shi ko in gashi mutunci da ya kusa ma, ba ma ya ba, ya kusa da malami. A bisa wannan tarbiyya nake tun da na tashi, kuma ina ganin har yanzu ba ita bisa nake, kuma ina fatar Allah ya ɗauki raina yana bisa gare ta. Duk ko da yake Allah ya sa na shiga harkar boko, karatun boko da a ce wannan boko da ake na makarantu na zamani, ko da yake ina yaro ba makarantar boko na fara ba, makarantar islamiyya na fara. Kuma da na je makaranta, ko makarantar da na je ma ita Arabic Teachers College ce, su da kira Solomon College a Sokoto. A lokacin ina ganin duk mafiyanci abokan da muke karatu da su, duk muna da yawa wanda muke, ina ganin cikin wannan tarbiyyar muka tashi. Da zai faɗin guda mai mi dan ina da classmate wani limami dan Alhaji, ajin mu guda tare da shi. Tare da shi muke makaranta tun daga aji 1, form 1 har zuwa aji 5. Da malamai akwai su alƙalai, na ganin duk sun yi ritaya. Yanzu duk abokai na da muke karatu da su, tunda ba wanda bai wuce shekara 60 ba, in dai aiki yake da ya yi ritaya, sai wanda ke zaman kanshi. To wannan ƙungiya mun zo ne muna wannan fafutuka kusan 'yan shekaru da suka ɗan wuce. Asalinta tun ma kafin wannan shi project ɗin ya zo, mun yi ƙungiyarmu lokacin da ina director na Arewa House. Bayan tunda ni na yi malami a jami'a, amma na yi ritaya, ko da ke shekaru na a jami'a bai kamata in yi ritaya ba, ni ne na yi ritaya da kaina. Na yi ritaya kusan shekara 5 da suka wuce a ƙashin kaina, saboda a lokacin an ɗan samu canji canji. Lokacin da muka fara aiki, lokacin da aka ɗauke ni aiki 1985 a jami'a, a lokacin shekara 60 ake ritaya. Saboda takardar da aka bani cewa aka yi an ɗauke ka aiki bayan shekaru kaza, in mun ka cancanta za a yi confirming naka har sai ka shekara 60 ka yi ritaya. To daga baya aka yi ta in fafutuka ƙungiyar malamai, aka mai da shi shekara 65, har aka mai da shi yanzu shekara 70, kana yi shekara 70. To amma dai ni ko da na je na ɗan yawo na duniya na dawo jami'a, ne dai na daure cewa dai zan yi karanta wannan in Allah ya yarda har sai na shekara 60 ɗin nan. Da shekara ta 60 kuma na saki. Shugaban jami'a lokacin ke ta mai yana son da Allah ya mana shi a ai wannan ba magana, na riga ka zuwa wannan jami'a ma ni nake gani, na riga ka fara wannan aiki. Saboda haka abu ne wanda ɗaukar maka ba, amma ba na bar wannan aiki ba ne. Na wannan aiki na karantarwa da alaƙa da ilimi ina ganin cikin ta zan rayu, don ba wani abu da na sani kamar shi. To wannan ƙungiyar da muke asalinta a lokacin mun ga Arewa Ta shiga wani hali. Kowa ya sani ƙasar nan an yi lokacin da Arewa da Musulunci kamar an sa su gaba. Lokacin da aka yi 2011, lokacin mulkin Jonathan, kamar akwai wani zaka iske cewa akwai irin tsari na ƙarƙashin ƙasa wanda bai ba a bayyane yake ba, wanda ana ganin ko a Najeriya ma to sai an garkame Arewa, an garkame Musuluncin, sannan a samu yadda ake so a siyasance. To asalin da ma muka fara wannan ƙungiya kenan. Na ɗaya, don faɗakar da Arewa. Na biyu, mu tsamo abubuwa da muke ganin shugabannin Arewa in suka shiga cikin hankalinsu za su ga cewa wannan ƙasa ta arewacin Najeriya tana da addini, tana da al'adu, tana da mutane da arzikin da in ta yi amfani da shi to za ta iya gina kanta ta zama ma fitatta a cikin ƙasar. Kusan akwai lokacin da ake ganin Arewa kamar ci ma zaune ko? Ai arzikin Najeriya mai ne. Kusan ƙasar da kuɗin da ake samu mai ne. Ake shigowa da irin abubuwan da ake resource control. Gwamnoni waɗansu kamar na can kudu maso kudu suna son a kawo tsarin da duk kowace jiha a batta ta ci gashin arzikin jihar ta ko? Kamar ita gwamnatin tarayya ta ba an shiga ko kuma ma a kasa biyu. Duk kuɗin da aka samu misali na mai, inda aka samu ma a ba su kashi 50, ita kuma gwamnatin tarayya ta riƙe kashi 50. Waɗansu suna cewa a kowa ma a basu, kamar a zama to Najeriya a yi ta hanyar da kowa dai ana nan na gamin gambiza, kowa ya ci gashin kanshi. An ta wannan fafutuka. Ina ganin cikin wannan fafutukan ne ni har na je majalisar da aka tsara dokokin Najeriya ta 1994. Aka zaɓe ni lokacin ba jihar Zamfara. Lokacin muna jihar Sokoto, na wakilci Tsafe Local Government da Gusau Local Government da Bungudu. A cikin hukuncin Ubangiji ne cikin wannan ne har aka na je ne minista. So ina cikin gwamnati ne aka ƙirƙiri jihar Zamfara. To a lokacin da ake ta neman jihar Zamfara nan, na sha faɗin cewa lokaci in muka tara bayanai na arziki na al'umma da ilimi da arzikin da ke gare mu da nuna wace jiha ke iya zaman kanta ko da ba kuɗi za su shigo daga asusun gwamnatin tarayya. A lokacin akwai jiha 30, sai mu ga jihar Zamfara za ta shiga tsaka, ba ta kasa zama na jiha 15 ko 16. In Najeriya za ka samu jiha 16 waɗanda suna da ƙarfin arzikin da za su iya zama, su ce muna iya zama da kanmu, mu gina jihar, mu samar da ababen more rayuwa ba tare da kwabo ya shigo daga gwamnatin tarayya ba, to jihar Zamfara na ciki. To amma abin lalacewa sai gashi ana tahiya, ana tahiya, baccin an yi jihar da kuma nan arewa, ba ma jihar Zamfara ba, kamar arewan ɗin a tattalin arzikin ƙasa, a komi, a sha'ani duk na rayuwa ta zamanin, duk muna koma mu ne baya. To duk wannan damuwar shi yasa irina da malaman jami'a da masana da wanda lokacin suna aiki da wanda suka ritaya muka haɗu muka fara wannan ƙungiya. Muka yi ta fafutukar cewa a yi. Har a lokacin Allah ya kawo mulkin Buhari. Kahin a lokacin ma mun samar da kundaye na wanda muka ba gwamnoni wanda za su iya amfani da shi cewa in ma an kafa gwamnatoci, to ga wani tsari da za ku wanda zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, ya samar da ilimi, ya samar da tsarin lafiya wanda al'umma za ta rayu ta ginu a kan shi. To wannan ma baccin a ce dai ba a cewa ba bai ma yiwun ba, to sai har aka shiga wata rayuwa ta daban. Dan yanzu ina tsammanin ku nan kun san in ka diba shekara 11, ka ce kahin 2011, 2011 zuwa yau, in kai tunani kana son ka ga bambancin, ai sai ka ga bambancin kamar rayuwa ne da mutuwa. To balle ka diba shekara 20, balle ka diba shekara 30 baya. Wataƙila abubuwan da ke faruwa a yanzu in an gaya maka su shekara 25, in mutum ya gaya maka shi, wataƙila ba ka ɗauka shi da hankali. In mutum zai gaya maka cewa kana nan Najeriya za a yi wata rayuwa da ba ka iya hita da daddare, ko kuma ba ka iya cewa magariba ka ce za ka shiga mota daga nan Gusau ka je Tsafe, ko kuma ma a ce a'a wai za a ɗauki mutum a yi mashi yankan rago, ko kuma za a je ƙauye a ƙona, a samu rijiya a tattara tsofaffi wanda wasu a jefa su, a samu rumbun abinci a ƙona, Ko kuma mutane su zo da bindigogi su samu 'yan uwansu, ba waɗansu mutane suka zo daga sama, mutanen da suka tsotsu cikin ku, a ce sun zo sun samu al'umma suna kakkashe su ba hankali. Ko a jahiliya ni dai ban, ko a tarihi ne karanta, ko a jahiliya dai ban san wannan ba. Ko a jahiliya dai kamar Allah, ai ƙabilu ma in ka kashe ɗan ƙabila ba tare suke su kare mutuncin ƙabilar su ba. Ko wani abu, ko kuma a ce yanzu ma banda wannan ran ina magana da wani Abuja ya ce sun kama cases ɗin da waɗansu ma wai suna magana da 'yan ta'adda a zo a kama uwayensu ko yayyensu ko waɗansu 'yan uwansu don a shi kuɗi. A kama mutum kamar abu. Yanzu wannan abin da nake faɗin nan ba mamaki ba ne, wai shi ake cikin shi. To a je yana cewa to in mutane aka ce a rungume hannu ana kallon wannan abu, to wani kila wani abu da zaka faɗi yanzu a gashi kamar wasa ko kuma ba zai faru ba. To nan aka yi wasa na da shekara 5 ma sai ya faru. Har na huɗu zai ce ai wani ma ya ce ana haka na. Abin da kun faɗi shine na cewa nan gaba kana zannan ka ba ma wani sai ya zo da, ba ma sai ya zo da mashin ba da bindiga. Kana zannan shi zai shigo gidanka ya ce wannan matar ka matar shi ce. Ya ɗauke ta ya kai ta ba ma sai ya ce kowane gari ba. Ya samu wani ɗaki kusa da gidanka ya zanna kuma ba mai cewa ƙala kuma haka ta zanna. A yanzu wataƙila sace mata ake a kai su daji. Nan gaba mutum ba dajin ma zai je ba. Ya zo gidanka ya kalli matarka ya ɗauke ta ya koma cikin shiyar wani wuri ya zanna ko baka isa kai magana ba. Sannan kuma wannan halin tsaro da ake cewa tsaro ake kashe maƙudan kuɗi na hita hankali. Ba shi wani ba magana tsaro ba ce, ya zama kasuwanci. To sharrin abun yanzu, watan kasuwancin da turanci muna cewa akwai wani abu da ke cewa value chain. Wato in abu aka ce haraka ta samu cewa wato mutanen da ke amfana da wurin sun yi yawa. Kamar riba a ce wani a ce ɗan jabali wannan zai sai wannan, wannan ya samu, aka kuma dace mafi yawancinsu ko kuma cikin wannan chain ɗin, ai in an ce chain sarƙa kenan. Kamar sarƙa ce mutanen da suke wata sarƙa ce mai gunduwa gunduwa amma tana haɗe. A ce mutanen da ke amfana da wannan sun zama kamar wannan sarƙa. Kuma mafi yawancinsu wanda suke da haƙƙi ne na kare ta, su ne ke amfana da. To kaga ka ce wannan abun yana da sauƙi a bashi ko a yi maganin shi, kun san ba abu ne mai sauƙi ba. Ba kuma abu ne wanda yanzu shi magana ma yanzu mutane su faɗi wannan magana ma ƙauyuka ma wani akwai magana ma ake ga wata alama ta zahiri a hukumance ko a tsare wanda duk nan za mu yi muwafaƙa cewa shin wannan lalurar dai ga hanyar da za a yi maganin ta, babu ita. In akwai wani abun da za ka ce yanzu tabbaci, tabbaci a ƙasar nan shine tabbas. Ban san da Hausa nan ina fasara na sha faɗi wannan da Turanci. In akwai abun da shine tabbas a Najeriya to shine rashin tabbas. Rashin tabbas shi kaɗai ne tabbas. Ba wani abun da ka ce ka tabbata tsari, ka san dai ko tabbaci ke gare ka wani abu ne wanda baka da iko, ka san ka ban ma Ubangiji duk abin da zaka tsara. Dan ba mai garanti ma, ni da nake magana ba garanti ɗin nan kafin ma in ƙara maganar nan zan ba wurin nan da rayuwata. Ba wannan tabbas ɗin ba. To amma al'umma dai a hankalce, a hukuma tsari, mutane suna tsara abubuwa na shekara 10, shekara 20. Ka san cewa wani abun dai ba dole ba ne ya faru, amma kana da a hankali tsari na al'ada na rayuwa, haka za ka yi shi ka tsara. To yanzu dai wannan shi a nan ƙasar ma ya gagara wannan ko wannan. Kamar zanne muke kawai, kana jiran baka san abin da zai ba. Haka ake rayuwa. In ban da ƙarfin imani irin wannan ƙasar, da yanzu mutane suna ɗaukar rayuwarsu. Imani. Ɗazu ina magana da malam, na ce mashi, ina ba shi labari muna zanne, ce mashi, wato ita Najeriya inda take mamaki, na ce ko ni ban mamaki. A 1992 nake ba shi, na ce Bill Clinton yana shugaban America. Lokacin ya ƙi zuwa, muna bambancewa, yana ya zo nan ko wajen 1995 ne ya zo ga, ya ƙi zuwa Najeriya ya je Ghana. Da aka yi tambaya mashi tambaya, me zai yi game da Najeriya? Don lokacin ana mulkin soja. Ka san muna lokacin ma ina cikin gwamnati, shi bai zuwa Najeriya saboda yana faɗa da mulkin soja sai a yi demokaradiyya. Ina ganin da aka tambaye shi ma kasa ba da ansa yi. Ansar da ya bada shi abin da ce yana mamaki waya ake Najeriya take hanzu suna nan ƙasa guda. Mamaki yake saboda ni shi ne ke gaya malam ɗazu muna zanne nan. Na ce ai a America ƙungiyar su ta sojoji da Air Force su ba su wasa, duk Suna nan suna binciken rayuwar ƙasashe na duniya da lalurorin da ke gare su. Sun shirya lokacin ƙasashe ko tara ko 10 wanda suka ba su lokacin da cewa waɗannan ƙasashen cikin shekaru kaɗan ba ƙasar za ta zanna da kanta. Duk sai sun ruguje ko kuma sai sun samu wani bala'in da ƙasar za a ce irin abin da ake cewa da turanci failed state, watan ƙasa wadda ba ta da wani gwamnati, kamar a ce Somaliya, kamar za a ce kamar yadda Libya take. Ƙasa ce ne ga ƙasa ko, amma ba wani cikakken cewa ga wata tsayayyen gwamnati. Haka suka ce, amma Najeriya tana da tsaye. Shi mamaki yake. To muna labari, to da ke mutane akwai musulmi, sai ni wannan na ce shi ko ba ko mamaki ba ne. Sai wani ce ni tunda musulmi ne, sai ni ce ni a fahimta ta, malaman nan bayan Allah da ke Najeriya da suke addu'a wajen ɗaurin aure, wajen suna da wajen taro, ni dai a iyakar basira ta ita ke riƙe da ƙasar nan. Dan in dai babu wannan, in duk hankali ka diba shi na tsari ne na turawa, na tsarin gwamnati, ƙasar nan bai kamata na zanna yin take ba. Wannan shi kadai ne magana. Ba wanda zai ka ce maka yayi karatun turanci ko wani economist ko wani abu ya diba abin da ake kira economic dynamics na Najeriya ya maki waya wannan ƙasa take har yanzu ƙasa guda. Duk rikicin da aka yi sai dai kaga ko yaƙin basasan nan, ni ban tsammanin wai na sha gama, ni ban tsammanin wai ƙarshen sojan Najeriya ya sa suka ci aka ci yaƙin basasa. Ni na san, ni dai na imani da cewa malaman da suka yi ta addu'a shi ya kawo wannan nasarar da aka samu. Dan lokaci in ka karanta tarihi, lokacin da na je Ingila na yi shekara guda a University of Oxford a research fellowship. Wallahi da na je wani ana kiranta library Queen Elizabeth House, watan cibiya ce wajen ajiye littattafai na game da Afirka. Wallahi da na je wani wuri inda aka aje ake kiransu miscellaneous materials a kan Najeriya, na ga takardu, na ga abubuwan da aka yi a America da in aka yi a Civil War na Najeriya, ba hankalin da za ka ce wani abun ba su ya ce ba su yi nasara ba, ba su samu da suka so ba a tsari yadda suka samu yadda suka wani. In ka ga don yanzu ai an yi declassify da ba ka ganin su. Ka san su tura in aka shekaru da yawa aka ce wannan takardu ko na asiri ne an yi declassify, to ana ɗaukar su a kai su labari, mutane su yi bincike a kansu. Su ba a ma ajiye su a lokacin a shelf ba, watan wuri ne sai an baka permission, ana kiransu miscellaneous, watan kamar waɗansu takardu ne na daban na tarihi wanda ba a ce ba a sa masa suna ba, ko tarihi ko tattalin arzikin ƙasa ko akan yaƙi ko akan wani abu. Kai ne zaka je da kanka ga sunan irin kai bincika abin da ke son kai. To irin su in ka gansu, to dole ka hankali. In dai musulmi ne ya ɗan sa hankali zai gane cewa nasarar da aka samu ɗin nan kai ba ƙarhin yaƙi ba ne, ba wani ƙarhin bindiga ba ne. To ni wannan ina ga muku wani abu yana ƙarhin abin da ke bani ƙarhin cewa har
Aka ta zama wani lokaci na sallah kamin azumi, aka kawo mana wasu kaya, buhuhuwan shinkawa da katon-katon na madara, kayan arziki duk an ka zo da mota an ka zube gida, an ka ce ai membobi nasu ne. To sai ni nake to ina son ƙarin bayani, yaya abin yake? Ce a ai ba a bincike. Ce to ni ban gamsu cewa a ciko mota a kawo, a ce ai kowa haƙƙi ne irin wannan, bari dai an taimake za a yi bayani. To ce to akwai kaikai dai ga irin wanga kayan jama'a da ake tawa, ya kamata a san menene, yaya abubuwan suka shigowa. Ce a ai shi wannan an kawo, to kuma akwai kuɗi da za a badawa, wannan na manya ne su, ashe daban aka yi, ba a yaudare mu ba, an ba mu abin mu wannan lokacin, illa ya rage gare mu ko mu ci ko kan mu ci. Saboda haka sai muka nemi bayani. To neman bayanin shi yasa shakku ga sauran waɗanda adda abin, cewa to yanzu za a tasan mai tsaye da 'yan takara, kuma in an tsaye an zo tsaye da 'yan takara dole sai an yi abubuwa, malaman ga za a yi faɗa da su. Saboda haka suka yi ƙoƙari aka zauna aka ce an rushe EXCO, jibi za a sake sabo, radda aka sake sabo an kai wa gidan. So kusan masu ganin cewa siyasa ibada ce gare su a irin wannan tsari, su suna ganin Kyama ce mafi munin kyama a ce wani mai gyara ya shigo tare da su. To wannan matsayin masu tsaye da waɗanda za su jagoranta kenan, balle su masu jagoranta in sun zo irin yadda aka yi ta wargin ɓoyo tsakaninsu da duk mai son gyara. Saboda haka akwai buƙatar malamai su ƙara nazari, tun da su dai ne Allah ya ba jagorancin duniya ga da lahira, kuma in ba da su ba, ba yadda za a yi a cikin haske. To a fara nazarin wadda za a yi don gyara, sai Allah ya shiga ciki. To mu dawo ga nawo bayani. Misali, idan muka lura jama'a, Allah mai girma da ɗaukaka ya halicci al'umma ta yi cikin lahiya ingantacci. Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana cewa laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Ahsani taqwim a nan malamai suka yi bayani kowane irin sekta Allah ya halicci ɗan adam da kyakkyawan tsarin da yaka buƙata ya rayu a kai ne. Saboda haka kyakkyawan tsari baya cikin abin da Allah ya halicce ka da shi asalin asalinka. Kai lahiyayye Allah ya halitta ka ta yadda za ka ba da gudunmawa a gudanar da ibada, a gudanar da addini, ka rayu ka ta wurin Allah lahiya lau. Don haka manzon rahama tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ƙara mana bayanin cewa kullu insanin yuladu alal fidira illa wa abahu abawahu an yuhawwidanihi aw yunasiranihi aw yumajjisanihi. Duk wanda aka haihuwa mutumin kirki ne, amma sai dai uwaye ne. To kana nufin uwaye haihuwa da uba kawai? Uwayen gidanka da jagororinka da society naka da waɗanda duk kake tare da su, in sun ka zama mutanen banza, to sai su koyar da kai aikin banza. Mun yi rashin arzikin tashi mu karanci rayuwar sahabbai da 'ya'yansu da tarbiyyarsu, sannan mu za mu samu kanmu cikin irin wannan society na banza, wanda yake duk wanda zai jagorance ka, in ma yana da wani ɗanshi na sanin addini, sai ga ya aje abin gehe, sai zo ya maka rayuwa irin ta waɗannan yuhawwidanihi da yumajjisanihi da yunasiranihi. Saboda haka Allah shi yana son a rayu rayuwa irin mai kyau, rayuwa ta inganci, rayuwa ta amana, rayuwa ta haske wadda za a yi a samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah. Don haka bayan da Allah ya riga ya halicci mutane cikin kirki, cikin natsuwa, cikin inganci, sai kuma umarninsa ya zo cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yadda ku zo da ɓanna a cikin ƙasa saboda Allah ya gyara abitai. Saboda haka duk wani attempting da za a yi na ɓanna, to lalata ma Allah aiki ne aka yi. Shi kuma wannan ifsadi wanda shine ake kira corruption, abubuwa ne da sun ka shahi lunguna daban-daban na rayuwar al'umma. Malamai sun yi ta bayani. Akwai nau'in fasadi, sai suka ce akwai fasadul akhlaqi, wanda ɗabi'unka da al'adunka da yanayinka in ya kasance ba ɗabi'u ba ne na addini, to fasadi ya lalata su. Don haka ka lalata ma Allah tsarin da ya azaka. To mu dubi irin akhlaq namu, mu kanmu a ɗaiɗaikunmu, mu'amalanmu da Ubangijinmu, da mu'amalanmu da ma rayuwarmu, da mu'amalanmu da abokan zamanmu. Fasadul akhlaq ya shiga ya tarwatsa. To mafi muni wanda yake tahiyar da ƙasa ta lalace ta tarwatse shine fasadul idari, lalacewar tsarin shugabanci wanda yaka haɗawa da fasadul mali, ɓanna, corruption, abin da ya shahi shugabanci da kuma dukiya, wanda shine jagoran tarwatsewa da lalacewar wannan ƙasa tamu da kuma sauran ƙasashe. Wanda shi maganan shi da Allah da Annabi suka so a tahiyar da mutane bai tabowa ga tunanin wanda Allah ya bashi kujera. Lalle tsarin da ka tahiyar da mu ba tsari ne ba ne na Allah, mun sani. Amma dai kai da kasancewa Allah ya halicce ka, ya azama tsari, ya azama dokoki, ya baka damar da duk inda ka sami kanka ka kwatanta abin da ya baka. To yau musulminmu da ka sallah, Suna azumi, suna zakka, suna komi na ibada, amma abin da ya shahi akhlaqi babu. Idari ko yan an taho shi kenan za a koma tsarin da shedan ya yarda. To shi ko shugabanci shugabanci ne wanda dole ne in ba a samu na kirki ba to ƙasa ta lalace, ƙasa ta tarwatse. Wani malami yake cewa la yuslihu an-nasu fawda la surata lahum wala surata idza juhaluhum sadu. Yake ba yadda za a yi mutane su zama na kirki, ƙasa ta yi kyau, a samu ingantacciyar rayuwa ba tare da shugabancin kirki ba. Yake kuma ba yadda kuma za a yi a samu walwala, a samu kwanciyar hankali, a samu natsuwa, a samu rayuwa mai kyau in ya zama maƙiyan Allah, jahilan da sun ka jahilci dokar Allah su ka jagoranci, har abada ba a samun gyara. To in haka ne kenan nauyi yana ga waɗanda Allah ya ɗora ma ilimin addini, su kenan su adda hanyar gyaran, domin an tabbatar mana cewa duk wanda ya jahilci addinin Allah bai iya gyara. Kuma mun yarda, kuma ba ka bai yiwa kai gaddama wannan. Don haka idan kai yi sakaci kai akan damar da Allah ya baka wajen ba da gudunmawa don a gyara al'umma, kai ne Allah zai taimaka, sai ya zama iliminka da saninka ya zama maka maimakon ni'ima sai ya koma ni'ima, sai Allah ya tambaye ka ka kasa ba da amsa. Don haka nauyin wajibi ne a motsa, a yi magana a inda magana ta yiwuwa, a sa hannu inda ya sayuwa, a yi duk abin da aka yi don ganin an yi gyara. Kuma wannan haƙƙi ne na ku taron ku malamai. Ayoyi da hadisai da sauransu da sun ka tattali wannan ba ku bi na bashin su, don na san kowa yana sane da wannan. Kawai wanganan magana ce tunatarwa na karambani wanda ya tsaya gaban ku. Yan uwa, mun sani cewa in Allah ya ɗora maka shugabanci kuma kai kana ka yadda Allah da ya halicce ka zai tsaye da kai, ya yi maka hisabi akan abin da ya baka. In dai ya kai ka ga wani matsayin, to kuma kai kana ji cewa za ka iya sauke haƙƙin Allah a wannan, to ba za ka yi bacci ba, ko ka huta, ko ka je ɗauki wani jin daɗi, ko ka ɗora wani bugun gaba, ko ka ɗora wani jin kai na cewa ka kai wannan matsayi. Kai dai kai mai imani haka ba zai faru gare ka ba, saboda dama nauyin amanar waɗansu hadisai sun mana bayani cewa da ɗai in son shugabancin ya sa ka zo kana nema, kana faɗi tashi da ruwa da tsaki sai ka kai, to kana iya kaiwa bisa ga ƙudurar Allah. Amma sai Allah ya ce sai wakilta ilaiha, sai abin ya zama maka gangaram, ya zama maka wani abin nan bokitin ruwa ko kuma komo na ruwa wanda za ka ciko da ruwa kana zuwa ya tuɗo gaba ya yi baya, ka rasa gane wanda za ka yi ka gyara. Ba yadda za a yi ka daidaita. Yau kana ganin kayi murna, gobe bakin ciki zai zo, gobe waɗannan kayi musu ba daidai ba. Don mi? Don baka bi tsarin Allah ba, baka bi doka Allah ba. In ba ko ka bar doka Allah, duk dajin da ka shiga to za ka shiga ka haɗu da bala'in da wannan abin mutane na ganin cewa ana ma murna ka kai gare, amma zuciyarka bata kwanta ba a nan duniya, kuma lahira za ka fuskanci abin da ya yi haka muni. Don haka waɗanda ka sauraren ku kuma Allah ya ba su wata dama, to wajibin ku ne ku yi taujihinsu. Abin nan fa ba abin murna ba ne, abu ne wanda yake na musiba da azaba, abu ne wanda na cin mutunci da cin zarafi, abu ne wanda zai haifar maka da ƙasƙanci ranar tashin alƙiyama. Don haka tsaya ka kwatanta, tsaya ka yi iyakar yinka. In ka yi abin da haka iya yi, sai Allah ya ba gudunmawa, sannan a samu daidaito. Sai in an mutane sun fahimci cewa lallai ka cancanta, kana iyawa, sannan ne suka ɗora ka, sannan o'inta alaiha, sannan taimakon Allah ka zuwa. To za a ga yaya yanzu saboda hubbu da ya shiga cikin zakatanmu, zai yi waya a yi tunanin wancan da aka gani ya cancanta a zo a bashi matsayin da zai riƙe, saboda lalacewar zukatan masu naɗi. Gashi ko manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk mutumin da Allah ya ba matsayin da zai iya naɗa wannan, ya naɗa wannan, ya ce ma wannan ya take, Kuma ya ɗauko mutum daga cikin al'umma, kuma yana da yaƙini cikin al'umman nan akwai wanda ya hishi cancanta. Kun san wanda Allah ya mai alƙawari. Alheri ne? Mummunan tanadi Allah ya yi ma wannan shugaba. To mutum nawa an ka naɗa bisa ga son zuciya saboda an san shi kwamishina za su naɗa shi wane ne saboda wata buƙata, ba wai tare da la'akari da cewa Allah ko kuma tsari da dokoki da Allah ya tsara ba. Dole an shiga cikin yanayi. Ƙasa dole ta lalace, dole a yanki wani bai ji ba bai gani ba a yanke shi saboda musiba ce, fasadi ne. Dole a ƙone maka gona da kan noma saboda abin ya riga ya roƙe. Dole a roshe gidanka kana ji kana gani saboda ɓanna da tattaso daga idari. Saboda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani, in Allah ya azurta ku da shugaba mai kirki, to ƙasa za ta zama mai kirki. In Allah ya azurta ku da mugun shugaba, to ƙasa za ta lalace. Na gaya mana bara a wannan wuri cewa cikin abin da muka koya a cikin tarihin rayuwar Umar ɗan Abdulaziz da Allah ya ƙaddari kawo shi gyara bayan shugabannin da aka gabansa sun ɗan yi son zuciya. Da ya zo dare guda ya gyara wannan son zuciyar, sannan ya aza aiki, shekara 2 ya yi yana mulki. Amma dai a lokaci na kamar yadda ni faɗi bara cewa sai da an kan riƙa ɗaukar hatsi ana hawan duwatsu ana zubawa don dabbobin da tsuntsayen da ka faruwa can su ci abinci saboda kar su ji yunwa. Cikin bisa itacen daji yanzu aka ce a samu buhu 100 a kai dutsen Kwatarkwashi a zazzage saboda to yanzu ba maganar tsuntsu ba da addaji, kai da kacin albashi, don Allah albashin kana isa ka abincin, to a ce kuma bai da tasiri da shugabanci, dole ne. To an gaya mana cewa a rayuwa ta shi Umar ɗan Abdulaziz a wannan lokacin akwai ƙauyawan da addaji suna kiwon dabbobi, ba su da labarin an yi wani canji, halifa ya an canza, sai suka ga cewa da abin da suke kiwo a daji suna ƙiba, ruwa in an yi sai su daɗe, ga sunan ba ƙasa ba ta shanye ba, ga hakukuwa sun hito dabbobin suna ci suna ƙiba, madara ta yi musu yawa, sannan kuraye da katahuwa suna addaba su sun ka sai suka tsaya suna hira, shin wai mi a asirin abin ga jama'a? 'Yan shekarun baya ga abin da muka fuskanta, dabbobinmu muna fama da kuraye, abincinmu na dabbobinmu ya yi yawa, mu ma ba mu da abinci, yanzu ga ni'ima ta yi, don Allah a bincika me ya asali. Aka ce ashin ba kusan an canza shugabanci ba, Umar dan Abdul Aziz a shugaba. Ashe kenan shugabancin mutumin kirki mai tsoron Allah yana da tasiri ga al'umma. Ashe wajibinmu ne mu kusanci shugabannin mu gwada musu gyara. In Allah ya taimake su da alkhairi sai su yi iyaka abin da suka yi sai a kira. In ko an ka zama daban-daban fa, kullum tunani zai tafi daban, wanda ba Allah a ciki ba annabi a ciki, babu magana addini, wallahi za a ci gaba da zama cikin bala'i. Yan uwa musulmi, idan muka ga cewa wannan duka corruption a ɓangarori daban-daban yana taruwa ya rusa ƙasa, ya kashe ƙasa, ya sa ƙasa ta bushe, ruwa su yi ƙasa, a ɗauke ruwan sama, a kawo tsoro da hirgita, sanadiyar irin abubuwa guda biyar da annabi ya faɗa cewa akwai abubuwa guda biyar waɗanda in sun faru kuma musibu su faru, duk kun san su. Idan akwai shugabanci na kirki, waɗannan abubuwan guda biyar za a samu su ido a ga cewa ba su faru ba don kan bala'i ya faru. To amma shugaban da bai kusan waɗannan abubuwan ba, shi kawai tunani dai abin da zuciya ta yi ta tsara mai shi a gyara, bai da ga'idin da zai yi mai na addini, ai bala'i ake ciki. Saboda haka bayan Allah, muna gode ma Allah da ya zama ana tara mu da sunan addini a tunatar da mu, amma wallahi muna da nauyi, muna da nauyi wanda wajibinmu ne mu yi iyakayyin mu wajen sauke shi ga duk wanda muka iya kaiwa gare. Almajiran da muke karantarwa, wallahi mu faɗa musu munin cin rashawa da munin saba ma Allah da duk abubuwan mu yi iya ƙoƙarin mu wajen ganin mun gyara, mun yi iyakayin mu, sai Allah ya taimake mu gyara. Al'ummar da ka sauraren mu, A hudubobinmu na Juma'a, a makarantun ne mu da kuma wurin darussanmu, ya kasance muna taujihin al'umma ga addini. Kun gani, zaman ka malami bai tsirar da kai fa inda ya zama ka wanke zuciyarka baka gyara ga Allah. Wannan sunan da ka ɗauka kawai nan duniya ne, tunda ba ka kai daraja a sahabi. Kuma duk mun san tarihin sahabin manzon Allah da gidan manzon Allah yake yi mai hidima. Kullum hidiman manzon Allah yake yi. Ya zo yana gyaran dabban manzon Allah ta yadda manzon Allah zai hauta, ya gyara mai, ya gyara mai, kibiya ta arna ta same shi, ya faɗi matacce. Ko a Riyadu Salihin akwai hadisin nan. Bayan ya mutu, sahabbai sun ka ce alhamdulillah, ya yi shahada, yau yana aljanna. Manzo Allah ce a'a, akwai abin da ya ɗauka na mutane, akwai jabba wadda ya ɓoye, an ka bincika cikin kaya ne an ka ɗauko ta. To kai malami, don kana da sunan malami an baka kayan mutane ka danne, ko da na makaranta ne, ko da na masallaci, ko yana hidda kai daga zama irin wancan sahabi. So saboda haka mu gyara kanmu da kanmu, sannan mu yi tasiri ga waɗanda muka gyarawa. Mun sani manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya aiki Ibn Latibiyya wajen amso zakka. Yake dawowa yake cewa ya Rasulullahi, ga kayan ku nan na zakka, amma wannan bani an kai. Manzon Allah ya yi hushi, ya tashi ya hau minbari, yana cikin hushi yake mali amilu rajula minkum fa yaqulu hadha lakum wa hadha huwa li, hal la jalasa bi baiti ummihi wa abihi fa yara hal yajid. Dan mi zan aiki mutum ga aikin gwamnati ya dawo ya ce ga na gwamnati wanga wai bani an kai, wai an baka. Yake don mi da yake zamna ɗakin uwa ta da ɗakin uba nai ya gani ko za su kawo mai. Kenan sanadiyan matsayin da kake da shi an ka baka, bayan kuma ka riƙa haƙƙi. To irin waɗannan duk abubuwa ne da in mun tsaya mun yi nazarin su, mu da Allah ya sa muna iya karanta ko a karanta mana. To waɗanda an nesa wajibinmu ne mu ko mu kai wannan karatu gare su don mu sauke nauyi gwargwadon halin da Allah ya ɗora mana. In ba haka ba sai mu zama ɗai. To bayan Allah, wannan ƙoƙari da wannan hali da wannan faɗakarwa da wannan taujihi da aka yi mana, mu muka yi cancanta mu karɓe shi hannu biyu wallahi. Mu ne ya cancanta mu ɗauka cikin iyawa Allah. Wannan haɗuwar, in Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya sa muna muwafaka, wallahi tallahi gyara na yiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu damar gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Alhamdulillah, Allah ya yawaita muna ire-irenku a cikin jihar Zamfara, ya ƙara nisan kwana, amma ba a kai arzalul umur ba. Muna da bukatunku sai ku ɗan cira, sai kuma 'ya'yanku su taso. Allah ya sa mu dace. To da wannan za mu ce jama'a, yanzu dai duk bayanan da an ka yi an fahimci inda an ka dosa, kuma wayannan bayanai, waton gwamnatotanmu da ƙungiyoyinmu na ita gwamnati ita ke da nauyin irin wannan abu a yi, ita ke da nauyi. To amma Allah yana da baiwar shi daban-daban, sai waɗansu sun ka ɗauki wannan nauyin. Yanzu an kawo muna match, the board is in our net. In muna so mu buga, in muna so mu abun nan. Yanzu muna 12 da kusan minti 27. Muna son mu rufe wannan zama kilan ɗaya sauran minti kaza biyar haka. To za mu ba mutum da mun ce biyar, almuslimuna ala shurutihim. In mun ba mutane biyar, mintotan da sun ka saura la tuwazza gairu qabilin litawzi daidai. To jama'a, ya za a yi? Adadin za mu rage, mu ba da minti hudu hudu ko uku uku wurin bayani, saboda kila akwai amsar da za a bada, malam zai bada amsa.
In akwai waɗanda sun kai tambaya, mi ar shawara? In an ka rage adadi, a bada adadin mutane nawa nawa? Uku uku. To yayi. Nan dawa dawa ne za su ke da ɗaya, biyu. Kai kana bayani. A'a. Mutum uku an ka ce. Malam, to malam bismillah. Mutum uku. To na gani. Ku aje wa'in sun riga ku. Sawo ka mutum na ukasha. Bismillah malam. Minti 3 ko?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba da yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duka yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda ya sake ba mu damar haɗuwa irin wannan mai albarka a wannan wuri. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, waɗanda suke shirya wannan abubuwa na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Wato ina da abubuwa guda biyu. Abu na farko yana da alaƙa da abun da dokta ya gabatar daga nan ƙarshe, wanda shi ma mai gabatarwa na farko ya yi magana kan shi, cewa dai malamai cikin al'umma suna da ƙima, suna da daraja. Amma yan uwa musulmi, abin da nake so in ƙara jawo hankalinmu baki ɗaya, akwai haɗari mai nauyi ga duk wani wanda an ka ce wakili ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haɗarin da muke ciki wanda ya sa da yawa wasu suke muna wani gani-gani, matsalar amana ta yi ƙaramci cikinmu. Idan dai jahili wanda bai san Allah ba zai ci amana kuma ya zama abun suka cikin al'umma, to min babu aula na hannu misali waɗanda suke ansa.
Wa'annan malaman da muka yadda akan waɗanda aka majiniya ta wata 2, wata 3, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 8, mu ɓata da waɗanda na koya ma uwayenmu wankan janaba, mu ɓata da waɗanda na koya ma iyayenmu yadda za su yi su tarbance mu, to za mu rushe al'umman ne gaba ɗaya. Aikin da akanka, aikin da aka na waɗannan yara da aka ba mu amana, mu nuna musu girma na malamai, mu nuna musu daraja ta malamai, mu nuna musu babu wasu mutane masu kima a cikin wannan al'umma. Kuma duk lokacin da aka samu wani kisgare ɗinɗime mai jahili ya hito ya yi ɓaci ga malamai, abinda aikin su ku tambaye su don Allah, inda babanka ne ko kana babanka za ka zagai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tabarakallahu fik. Ga waya daidai wannan gaba ɗan minti kaza, minti 1, maganar da ya yi na zagin malumma ba ƙaramin haɗari ba ne. Mu dai mun sani ko ga jarhu wa ta'dil cikin ilmul hadith ko kuma abun nan an ce luhumul ulama'i summun. In kana zagin malumma wallahi mutuwa za ka yi. Ɗaya kenan. Na biyu, ga tsari na duniya, idan ana son a rosa al'umma ta zamanto an ruguza ta, to abu uku ne za a rusa. Za a rusa mace ta ce ita ba ta iya zama ta zamanto murabbatun lil bait, ita ta wuce ta tarbiyyantar da 'ya'yanta a cikin gida, za ta hito waje ne ta yi kafaɗa da kafaɗa da maza. Na biyu, in ana son a rosa al'umma, za a rosa malamin da ke shiga cikin aji ya karantar da mutane. Menene rosa shi? Albashin shi bai isa, yaran da yake karantarwa suke a gaban shi suna mishi kallon shi ba kowa ba ne, bai da kima. Mun kai wannan manzila ko ba mu kai ba? Na uku, in ana son al'umma ta taɓarɓare, ta koma baya, ta lalace, ta sukukuce, ta dunkule kamar tsohon raga, shine a rosa almarji'iyya. Marji'iyya su ne ulama, malumma. A duk lokacin da an ka kallala sha'anin malumma, an ka walakantar da matsayinsu, makanatuhum al'ilmiya fil mujtama, an ka ce su ba kowa ba ne, to kada ka saurara ma wannan al'umma, ala washikil inhiyar, za ta rushe. Ta'aliki akan abin da Malam ya faɗi. Sai Malam Sama'ila, bismillah. Ai ku kuka ce mutum uku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Minti 2.
والصلاة والسلام على رسول الله ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد. A shugaban wannan ƙungiya, Farfesa Kabiru Muhammad Suleiman, malamai na, yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama muka sake halarta wannan zama wanda yake faruwa shekara bayan shekara. Alhamdulillah, duk da yake lokaci ya tafi, ina son yi magana guda biyu. Magana ta farko, na zo wannan wuri ya kai sau biyu ko sau uku, kuma na tabbata akwai yan uwana ɗalibai wayan sun yi musharaka a cikin wannan wuri. Sannan idan muka zo wannan wuri, menene ake ƙoƙarin a nuna mana ko a karantar da mu? Ana ƙoƙarin a nuna mana cewa ya za a yi a samu al'umma ta ƙware, ya za a al'umma ta tsayu. Malamai sun yi bayani cewa corruption yana daga cikin abin da ke rusa al'umma. Na tabbatar da za a raba takardu nan wurin a ce kowa ya magana menene corruption, za a samu bambancin ra'ayi. Amma wanda ya ƙarfi shine kowa zai ce ai ana samun corruption ne a wurin gwamnati, shugabanni suke corruption, wane ne suke corruption, mu kamar muna corruption. A cikinmu nan akwai malamai a jami'a, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai malaman firamare, akwai na sakandare. Idan aka ɗauke ka aiki, akwai ƙa'ida ta zuwa aiki. A matsayinka na malami ko mai zuwa ofis, an ce ƙarfe 8, ƙarfe nawa ka zuwa? Idan ka ƙara minti guda sama, kayi corruption. A matsayinka na lecturer, an ce a karantar ɗalibai, wanda ya ƙoƙari ya yi ƙoƙari ka bashi maki, wanda bai ƙoƙari ba bai ƙoƙari ka bashi abin da ya ci. Ka ce sai an baka kaza ko kuma a baka kaza ka ƙara mutum maki, menene ka yi? Ka yi corruption. Ina fatan mun fahimta. Bare da muka zo nan aka karantar da mu, mu malamai, menene muka ɗabbaka da muka koma gidajenmu, a cikin society mu, a cikin makarantunmu? Ko kawai mun zo mun zauna ne an karantar da mu mun jiya, amma da muka tashi mun bar ta gare mu kawai, ba mu karantar da mutane ba. Tsakaninmu da Allah, da aka karantar da mu bara, da muka je cikin society mu muka yi? To ina kira gare mu kawai da malam ya faɗi cewa idan mun tashi abun nan ya tasiri gare mu da kuma za mu je mu isko. Abin mamaki, na taɓa jin wani labari ga rediyo. A wata makaranta aka kawo littattafai. Da aka kawo littattafai sai aka ce ma headmaster za a sai da wanga littafin 200. Sai kira malamai ya ce wanga littafin za a sai ma ɗalibai 300. Su kuma malamai suka ji ai sai suka ce za wanga littafin 400 yake. Su kuma yara sun ka suka je suka isko wasu sai suka ce 500 yake. Ita kuma da ubansu ya zo sai ta ce 600 yake. Kaga tun daga nan makaranta, tun daga nan makaranta daga headmaster abun ya fito, ya bi malamai, ya bi ɗalibai, ya je har cikin gida. To jama'a, wannan mu kanmu muna da matsala, amma duk wanda ya tashi cikin mu na wurin abin da yake cewa wancan ya ci hanci da rashawa, wancan ya yi corruption, wancan ya mamaye dukkan al'umma. To ba nan ɗaya corruption tsaya ba, har mu kanmu. Kai, matarka da 'ya'yanka akwai corruption tsakaninku. Kana iya ci da ita, corruption ne. Ka tauye ta, ka tauye haƙƙinta. Sai kuma ji tsoron Allah, abin da muka karanta na wurin idan mun je mu ɗabbaka shi. Sannan zan yi magana ta
Lokaci yayi. Abinda ka faɗi Allah ya sanya muna albarka. Mun ji cewa corruption na da faɗi har da cikin gida ana yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Malam Suleiman. In mutum ya tsaya muƙaddima ya canya lokacin shi, kaga dole mu tsaida shi.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda 'yan uwa sun kai na godiya ga ainihin wannan mu'assasa da kuma wanda ke jagorancinta, wanda muna gani A ƙasa waɗanda suke jagorancin irin waɗannan abubuwa, furofesosa suke kira fastota kuma. Don ban mantawa, lokacin da an rantsar da shugaban ƙasa Buhari ya ce zai yaƙi da corruption, wanda an hagaito shine Professor Patrick Lumumba, kuma wanda yake babban majami'in coci na. To ba laifi ba ne, amma dai ya zan wato ana jawo mana malamanmu irin su dokta waɗanda za su zo mu ma musulmi mu ji cewa abin nan ana yi da mu. Kuma lallai addinin musulunci shi ya yaƙi lalacewar tarbiyya kuma ya ba da mahita, ya ba da hanya. A ta'aliki na farko shine kamar yadda shi profesa yake bayani cewa malamai abin da suke yi, duk yadda suke ganin cewa wato ya yi ƙaranci, to yana da amfani. Har ya ba mu misalai sosai waɗanda masu gamsarwa. To akwai wani abu da ya faru ga ranni, wato profesa ba da misali da America. Akwai wani conference da muka te a Lagos bara, sai muka fita tare da malamai na. Malamina na so ya sai wani abu, wani device wanda ake a nan ainihin wato wata kasuwa da ake cewa kasuwar Lekki. To ko da muka je sai muka iske mata zazzaune ana musu gyaran akaifa, ko wacce ta janye abin nan ɗinta har ga cinya, har ga kunkurunta, tsirara. To irin sai mun kai tsaye duk inda za mu saya mu sai muka kawo da kanmu hakan ga daga gare su. Sai kawai wata daga cikin matan wanda ake mawa sai ta miƙe tsam, sai ta saki suturarta, sannan sai ta zauna, sannan sai ta ba da hannunta ana mata gyara haka. Sai abu ke ta, "Me yasa kika gyara zama?" Sai ta ce, "Alfa." Sai ta gwade mu ta ce ai alfas ɗin nan da an tsaye ta lura da cewa abun ya dame su, don haka shi yasa ta tashi ta gyara zamanta ta saki suturarta. Wato kaga wato bayyanan moren ɗai ya canza al'amuran wurin ganin kaɗai. To ina ga a ce ka yi magana ko ka yi nasiha ko ka jawo hankali ta hanyar da ta dace bil hikmati wal mau'izatil hasana. To wannan shine, dan haka gyaran nan, tafsiran nan da aka yi da nasihohi da aka yi a masallatai da daurori da mi, wallahi suna da amfani kuma a ci gaba da yi. Abu na biyu shine malamai, kamar yadda Malam Abdallah ya yi bayani, wallahi sai mun canza wasu halayenmu da ɗabi'unmu, to be frank and sincere. Kuma duk sadda kun ga jahili ya shiga cikin rigan mutuncin malamai, to wani sa'i malaman ne sun ka ba da dama. Saboda haka ya 'yan uwa, ina kira gare mu shine duk inda mun ka samu kanmu, kamar yadda Malam Abdullahi yake cewa, to mu ba da kyakkyawan waton taujihi wanda zai sa mutane su yi koyi da mu, ba su koma suna kallon mu 'yan more ba, 'yan tamori ba. Dan duk zaka iske zagin da ake wa malamai yanzu, zaka ji ana ce musu makwaɗaita, zaka ji ana ce malami ɗan mayaudara, mami mami. To yana da kyau mu yaƙi wannan ɗabi'a a cikin jikinmu, sannan mu huskanci al'umma da nufin kawo gyara. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana jagora, Allah shi kare mu daga zagin malamai da waɗanda kuma suke zagin malamai. Assalamu alaikum.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Wata magana ce zan yi ɗan nanata wadda na taɓa yi bara a nan wurin. To kuma wani misali ya faru wanda ne ka iya ƙara jaddadawa akan wannan magana ta bara. Bara da aka yi wannan zama, na yi wata tambaya ga Prof cewa mu malamai muna rungume hannuwanmu game da siyasa don gudun kada a zarge mu cewa mun saki harkar karantarwa mun koma siyasa. Kuma irin su Prof in mun kaso Su hito su da muka fahimci suna da manufa mai kyau, su kuma sai su ga kamar abun zai zama zubar da kima gare su. To yanzu ni abin da nake cewa, ga wani misali nan ya faru gare mu, in dai ƙungiya ta ma'aikata mai suna irin Labour aka samu mutanen kudanci sun kai amfani da ita, sun ka kafa jam'iyya, har sun ka fitar da ɗan takara. To mu kuma wannan logon da wannan ainihin alphabet ɗin da an ka sanya ga sunan guda huɗu, ARDP means Arewa Research and Development Project. Wanga logon kuma ya yi kyau, ya yi duk yadda aka yi. Don mi mu ba mu iya amfani da shi, mu ma mu tsayar da namu ɗan takara a arewa? Wannan shi ne. In dai canjin aka so, to a fara da haka. Muna fata Allah Ubangiji ya muna muwafaka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kenan wannan fikira za ta zama Arewa Revolutionary Development Party. Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Malam Nazir zai zo. Minti 2.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alwudu, alwudu.
A shugabanni masu girma, Profesa da sauran malaminmu mai girma Malam Aliyu Jangebe, a wannan muku sallama ta addinin Musulunci.
Ka kai mishi godiya shi.
Bayan haka akwai malami da yake cewa laisal malihu bi kamilin fi zarfihi hatta yakuna anil harami afifa, fa idza ta'affafa an maharimi rabbih fa hunaka yud'a fil anami dharifa. Idan Yawa, duk mutumin da yake so ya kima ko ya daraja ga mutane, ga waɗanda yake shugabanci, tun daga gidansa har islamiyyarsa har wurin aikinsa har ofishinsa, hatta ya kuna anil harami afifa, sai ya zama mai kau da kai ga duk abin da ya zama na haramun ne.
Zid.
Na ɗaya, idan muka dibi malamai muke masu shirarwa hukuni, ɗalibin ku ne amma ku ne malamai, akwai matsaloli da ake samu da dama. Muna barin damammaki suna wucewa wurin sanar da 'ya'ya cewa ga hanyar da ya kamata a bi don a kauce ma haramun. Sannan mu kuma uwaye yana da kyau, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. Idan muka kiyaye duka wa'annan nauyin da a bisa kafaɗunmu muka sauke shi, babu shakka za mu sami Allah salimina aminina ghanimina. Wayannan shugabanni da suke shirya wannan taro, Allah ya saka masu da alkhairi, kuma Allah ya sa mu kauce cin duk abin da yake corruption ne ko haramun ne, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Murtala.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai wata magana da nake jin wani mai maganin gargajiya yana yi kullum da asuba, nakan ji shi anguwa anguwa ana ta rarrabawa. Sai ka je yana cewa idan kayi kayi baka yi nasara ba har ka ban mu Allah, to ka zo gani na zo. Sai nake ta tunanin, to shi wanga mai magani yana nuhin an yi an yi an gaji, an mayar da abu ga Allah, a an so wurin Allah a bashi shi zai yi abin da Allah bai yi ba. To sai yanzu Prof ya yi wata magana, ya ce in ba irin nan ba ne, sai ya ce gyara ba yiwuwa. Sai wannan abu ya dawo man, sai ni ga kuma yanzu lokacin da shi su Prof suka yi fafutuka ta neman jihar Zamfara, lokacin ina ƙaramin yaro, daga anguwanmu nake tashi in zo filin Idi in za a yi taro, lokacin su margayi Malam Yahaya Gusau, Allah ya jikan shi rahama, su Ɗakin Gari da sauran manya, Sarkin Fawon Bakura, duk ina tuna su, ina ganin huskokinsu da shi Prof suka yi fafutuka. Da aka samu nasara aka yi jiha, sai suka yi wani abu wanda ni ga lokacin har yanzu ina jin kamar ban ji daɗin shi ba.
Sai aka ce ma ai wannan kwamiti da sun kai fafutukar jihar Zamfara aka yi nasara, sun sauka sun aje wannan kwamiti, yanzu babu, don gudun kar a rinka amfani da wannan dama a je a hana shugaba aiki. Sai nake ganin shi yasa da akwai waɗanda suke za su rinka tsawatar da shugabanni, to da bai yiwuwa irin abin da jihar Zamfara take ciki yanzu ya yiwu. To amma yanzu alhamdulillah, ga irin su da sun kai wancan aiki, da malamai su irin su dokta da yanzu sun haɗu suna wani aiki na a sake dawo da nasarori ko a sake dawo da al'amura na ci gaba a ita wannan jiha ta Zamfara. To zai zama na cewa nasara da taimakon Allah ya zo, kuma abun na yiwuwa. Ba ina nuhin nima na mai maganin gargajiya an so ga Allah ba. Yanzu na fahimci mai maganin gargajiya abin da yake nuhi, har ka gaji ka yanke ƙauna, to yanzu ka zo kakka yanke ƙauna, ka dawo, gyara na iya yiwuwa. Abu na gaba da nake son yi magana a kan shi, 'yan uwa ɗaliban ilimi da malamai, akwai matsaloli da mun ka samu waɗanda da yawan mu mun raba kanmu gidajen siyasa daban-daban. Mu da muke ɗan karambanin shiga harkokin siyasa, ina lura da wannan. Sai ka isko almajiri ko malami ya je wurin ɗan siyasa wanda yake ƙoƙarin kafa gwamnati ko yake son gwamnati ta ɗore, sai ya rinka nuna mai malam wane bai tare da kai, malam wane bai son ka, malam wane bai yin ka. Lokacin da wannan wanda an ka gina ma cikin zuciya ta yi malam wanan nan bai yi ne, me zai faru in yayi nasara? Daga ran nan zai zuwa da makamai ne, sai ya yi yaƙi da wannan malam wanan ko almajiri wanan da an ka ce bai so ne. Wanda irin wannan siyasa, siyasa ce ta 'yan ƙungiyar tasha, 'yan ƙungiyar baro, 'yan ƙungiyar kaza, 'yan wane ne, a mutu ko a yi rai muna nan, ko irin wa'annan ƙungiyoyi su suke irin wannan siyasa ta suka juna don ɗaya su 'yan an kafa gwamnati a yi da su. To sai ya zan da yawa wasu daga cikin malamai da almajirai sun shiga cikin irin wannan siyasa. Shawara, 'yan uwa almajirai da malamai, ina ba da shawara akan abubuwa guda uku. Dole ne idan muna son abin da muke kiran mutane a kan shi ya yi nasara, a dawo da tsari yadda Allah yake son shi, yadda ya yi umarni, to shine mu bi abubuwa guda uku. Na farko, ikhlasi. Ikhlasi, dole sai kana da ikhlasi zaka iya gano cewa duk abin da zaka yi, zaka yi shi ne don Allah. Na biyu, ya zama na cewa akwai ukhuwa, akwai yan uwantaka. Ya zan malami wanda ya karanta da kai kana son shi, shi yana son ka. Malamin da ba ka yi karatu ne ba, amma aminin malamin ka ne, malamin waccan ƙungiya da malamin waccan jama'a, kana jin malamai ne, kana son su, suna son ka, sai mu haɗa hannu, shi zai ba mu dama sai ya zama tashi tsaye. Shine abu na uku, al'amal. Ya zama muna aiki tare, don duk sadda ya zan kai kana wani aiki daban, wancan na wani aiki daban, wancan na nashi aiki daban, sai a yi ta cin karo, sai ɗan siyasa yana muku kallon mai bisa ruwa. Abu na ƙarshe wanda ana ta kira a kai ne shine malamai su shiga siyasa, cewa tsoron kar a soke ka.
Barakallahu fik.
Malam Hassanul Banna ya ce nan gaba in kun ka shiga, ku shiga cikin harkokin siyasa, ku kafa gwamnati don ku yi adalci, ku tsaida dokokin Allah. In 'yan siyasa zalla ko jahilai sun ka ce maku ku malamai masu addini kun dawo kun shiga cikin siyasa, kun ba abin da aikin ku, ku ce masu a'a, muna kira ne zuwa ga addinin musulunci wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma kafa gwamnati wani ɓangare ne daga cikin shi.
Lokaci yayi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, Malam Fauzuddin, bismillah, kai ne na ƙarshe ina tunanin sai mu rufe, a yi mana addu'a sai mu tashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akwai ɗan sharhi da nake son ɗan yi, ba tambaya ba ne, game da Ya ishe ni, minti 2 ya ishe ni.
Minti 2 gare ka.
Maganan shiga malamai siyasa. Wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ni kaina ina goyon bayan shi. Domin rashin shigan nasu siyasa shi ya kawo mu inda muke yanzu, domin suna da ilimin da asalin 'yan siyasa ba su da shi. Suna da shi wanda al'umma take kallon su da shi. Zan ba da misali, akwai wani rahoto na Auditor General da aka taɓa saki shekaran da ya gabata, na ga 2021 ne ko 2020, ba zan kama suna ba, amma akwai sharhin da shi kanshi Auditor General ya yi na wani wanda.